Barkanmu da saduwa a cikin filinmu na kiwon lafiya. Fili ne wanda ya ɗauki nauyin kawo muku shirye-shirye, tambayoyi da amsoshi da abubuwan amfanuwarmu. Yau za mu yi magana ne a cikin kaɗan daga amfanin kal, wato tuffa. Ana zuba ruwan kal a ruwan ɗumi, ki sa hannunki ya kai minti 30 sai ki wanke. Ki samu soson goge farce ki goge farcen sosai. Za ki ga yana haske kamar madubi kuma hannunki zai yi laushi. In kin gama ki shafa man zaitun. Za ki iya zuba ruwan kal cokali 5 a cikin ruwan ɗumi, ki matsa lemun tsami ɗaya, ki sa ƙafarki ciki ya yi minti 15, sai ki sa soson wanke ƙafa ki wanke, ki shafa man kaɗanya, yana gyara ƙafa kuma yana maganin kaushi. Magance baƙin hammata da baƙin matsin cinya. Bayan kin yi aski sai ki samu ruwan kal amma na apple cider, za ki gan shi brown ne. Sai ki zuba cokali ɗaya a rabin cup na ruwan ɗumi, ki samu auduga ki goge inda kika yi askin. Insha Allah za ki ji gurin ya yi miki daɗi kuma ƙurajen ba zai fita ba, sannan zai daina baƙi. Gyaran gashi da ruwan kal. Idan kina son gashinki ya dinga sheƙi, ya yi kyau da baƙi, ki samu cokali 2 na ruwan kal, ki haɗa da zuma cokali 3, madara cokali 2, ki haɗa ki kwaɓa ki shafe gashinki, ki rufe da leda. Ki bar shi zuwa minti 30 sai ki wanke da ruwan ɗumi. Wanda suke fama da amosanin kai wato dandruff ko, ku samu ruwan kal cokali 1 ki zuba a cup na ruwan ɗumi, ki jiƙa gashin zuwa minti 30 sai ki wanke, in ya bushe ki shafa man kwakwa. Wanda suke son rage ƙiba, kullum da safe kamin ki ci komi ki zuba ruwan kal cokali 2 ko 3 a ruwan ɗumi na kofi. Ki sa lemun tsaminki guda 2 ki sha, yana rage ƙiba sosai amma banda mai ulcer. Kina iya wanke fuska da ruwan kal, ki zuba cokali 1 a ruwan ɗumi kofi ɗaya ko ki zuba cokali 1 na ruwan kal a cikin cokali 10. Ki dinga sa auduga kina goge fuskarki, yana maganin tabon fuska. Zai goge miki sosai insha Allah. Ku kasance tare da mu domin jin me za mu ƙara kawo muku kuma wani amfani dangane da kiwon lafiyarmu da abubuwan da suka dangance mu. Muna godiya, kada ku manta ku danna subscribe Autar Soyayya YouTube channel da alamar ƙararrawa.